To fa, sabon rikici ne ke shirin ɓallewa tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma Professor Isa Ali Pantami, har ta kai ta ƙara Dr. Idris fa ya karɓi tayin muƙabalar Professor Isa Ali Pantami. Wanda ba sani ba, abin ya samu asali da ɓacin da bidiyon Professor Isa Ali Pantami ya fito yake yawo, a inda yake magana akan halaccin riƙe carbi. A inda ya ce a ra'ayin shi carbi ba haram ba ne, ba biɗa ba ne ba, ya halatta mutum ya riƙe shi. Duk da shi baya riƙe, kuma yana ganin da cewa manyan malamai suna kan wannan ra'ayi nashi. A inda ya rufe magana da cewa fa dan mutum baya riƙe bai kamata ya haramta shi ba, sannan kuma ya ce ya buɗe ƙofa ga duk wanda yake ganin bai da ra'ayin nashi ba ya zo a yi muƙabala.
Haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafin a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai dan ya yi irge halal ne, in kai da yatsunka aure na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai dan ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da sabanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, ya zo gaban jama'a, sai mu zauna, sai mu yi magana.
To kwatsam fa sai aka ji Dr. Aziz ya fito fa yana cewa fa ya amsa gayyata. Ya ƙara cewa shi dai ba zai je Abuja masallacin Professor ba, kuma sannan ya san Professor ba zai zo Bauchi ba. To a zo a live, a video, a live.
Ya amsa masa, ya zo nan tashan ka ta Kibla mu tattauna akan wannan matsala, ya kawo hujjojin san kawo nawa. Kamar da yake faɗa, ya ce ya amsa goron gayyata. To ya san dai ni ba zan je masallacin sa ba, shi ko ba zai zo nawa ba, ya san ba da yiwuwa ba ne. Ni ba zan je Abuja masallacin da yake karantarwa ba, shi ko ba zai zo Dutsen Tanshi Bauchi ba. To a zo a haɗu a Kibla. Na amsa ne dan kare samu daman cika baki cewan ba amsa masa ba, amma in ba dan haka ba, ni wannan matsala ba matsala ce da ta kai ma haɗa ce muƙabala kanta ba.
A halin yanzu wasu mutane suna ganin cewa fa wannan ba zaman fa zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Domin dukan sun ce fa akwai malaman da suka bid'antar da shi, akwai malaman da suka halatta shi. Shi wannan yana bin malaman da suka halatta shi, kuma yana bin malaman da suka bid'antar da shi. To ta yaya za a haifar da ɗa mai ido? Kowa ya san da cewa damar ra'ayi ne. Wasu ko a gefe suka ce saɓanin malamai damar rahama ne, ka zaɓi wanda ya maka kyau kai brush da shi. To ba abin tambaya a nan, shin kuna wani ɓangare? Idan an saka ran tattaunawa nan zan zo in sanar da ku. Allah ya sa mu dace.